Ko wazakirin Allah kasiran wazakirati, da masu ambatan Allah da yawa, maza da mata. Allah ya ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Menene zai ba su gafara da lada mai girma? Wanne ne lada mai girma? Menene lada mai girma? Aljanna. Aljanna, aljanna na mai tsoron Allah ne. Haka ne ko? Aljanna na mai tsoron, ba a ce a'a don ku maza ne ga aljannan ku, a'a don ku mata ne. Aljanna kawai na wanda ya ji tsoron Allah ne. Ashe musulunci ya mana, idan da wanda ya kare musulunci ne ya kare yancin mace a duk duniya. Ba shi ne ba? Yau in aka zo a ce ki duba ki gani, ke fa kina ƙarƙashin mahaifinki, ya zo ya rasu, gado da za a zo a baki da aka raba miki gadon nan, ki duba babu cuta babu cutarwa. Ƙarshe gadon ma za ki zo ki samu a ƙarƙashin na wanki za ki zo ki gare. A ƙarƙashin na wanki za ki gare, kuma ba taɓa naki ba fa, na wanki za a zo a cinye na wanki. Idan kina gidan miji za a zo a kai ki gidan miji, gadon ki na mijinki ne, ba naki ba ne. Zai ciyar da ke, zai shayar da ke. Akwai inda aka ce don kin aure shi ki ba shi gadon, akwai wanda zai tawaye miki? Tsakan da Allah fi sabilillahi. So musulunci shine ya bamu wannan, a zo a baki sadaki, sadaki naki ne, an baki mutuncin ki ne da kimar ki. Da lokacin jahiliya ana bayarwa ne? Babu. Muna ganewa? Babu. Lokacin jahiliya ba a bayarwa. Mun gane wannan? So mu san cewa musulunci ya mana asalin gata, mu gode wa Allah. Musulunci ya mana asalin gata. To matuƙar kina kaucewa daga wannan layin, baki zama salihan mace ba gaskiya. Muna ganewa? Baki zama. Kuma aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi, mu zaman so masu faɗan alkhairi da harshen mu a fili a ɓoye. Muna ganewa? Wannan bazar bazar, it doesn't reach anything good of you. Idan kika ga nan maza suna tare, shi dan Allah ta fiye ɗagun kai, kin yadda to akwai kamun kai kenan. Kun idan yadda kika bi kina cewa kun ce yarinyar banda ɗagun kai ba ta iya komi ba, tana kaza tana kaza, to da ikon Allah akwai kunya a jikinki, akwai mutunci a jikinki kenan. Amma Farida zo mana, ya a Musa ku zo ga, sai a zo a taro, kina tsaye ba kya shakkan ɗa namiji, ba kya shakkan ɗa namiji kwata kwata, ba kya shakka. Muna ganewa? Wanda cikin abubuwan da yake lalata kuma ƙwayan halittar ya mace, yanzu misali idan misali baban ke zauna a nan, kun gane, kun ga abin muharramin nan har cikin ƙwayan halitta yake bi. Idan baban ke zauna kujerar nan bai sha iska, za ki iya zama babanki ne, ƙaninki zai zauna ki tashi, amma mijinki shine bare ko a jikinki ko idan ya zauna ba zai kama ki, amma wani bare idan ya zauna namiji a nan gurin, zufan jikin shi bai farke fita, wallahi zai bata miki jiki. Yana tashi ki sa duwawu bai sha iska ba, zai bata miki jiki. Ku ga musulunci. Amma 'ya'yanmu ƙanana yanzu, da na sani idan har ƙarfe 4 5 yayi ba za a ke mace ba, amma yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 7 dare, 8 dare sai a aike ki. 9n dare sai ki ga yarinya kankanuwa an je an aike ta. Ina za ki je? Ba gwara baban ku ya fito ya je siyo ba? Tsakanin da Allah fi sabi, mutuncin ki ne a aike ƴa mace da daddare cikin duhu? Mutuncin ki ne? Iyayen da suka san abin da suke yi, ƴaƴansu mata ma ba sa taɓa barin su yi hira da daddare, sai da rana a sa kujera inda ko ƙanwan ki na zaune ko wani ƙanin ki na zaune. Haka ne ko baka ba ne? To abubuwa da dama ya kamata mu gyara. Ayyukan alkhairi, mu riƙa yi wa junanmu addu'a na alkhairi, kuma mu cire hasada mu ajiye a gefe. Mai addini tana nisanta ne da hasada. Mai addini tana nisanta ne da kwaɗayi. Mai addini tana nisanta ne da abin da zai kawo mata abin kunya duniya da lahira, ba ta son shi. Mun gane wannan? Sannan sai ya sake cewa fasalihatu qanitatu ko qanitatu, wannan masu yi wa Allah biyayya da manzansa kenan. Su ne qanitat, su sun tsaya ne, sun dogara ne daga Allah subhanahu wataala. Ba za ta iya a haɗa baki ta cuce wata ba, ba za ta iya ta je wurin boka ba, wallahi ba za ta iya, balle har boka ya lalata da ita, ba za ta iya ba. Wayannan su ne masu yadda da ƙaddaran Ubangiji, idan alkhairi ya same su daga Allah, in sharri ya same su daga Allah. Ta yadda cewa kowa da rabansa, inda wayannan yatsun suke daban-daban a matsayi daban-daban, yadda wata take fara, wata take guntuwa, yadda wata hancinta babba kamar na Juwairiya, wata nata dan siriri, wata haka, kowa yake daban-daban, kowa kuma da bai wanda Allah subhanahu wataala ya masa. Ta yadda da wannan. Ita bata yadda miji yau ya ba Allah yau ya baki miji bata dinga kutunci tana zagin ki, ta miki munafunci, ta ce yar iska ne, yar kaza kaza, ba za ta miki wannan ba. Ko sannan hafizatu lil ghaib, su ne masu kiyaye kawunan su a lokacin da ba wayannan ayan ya sako ne akan mata wanda suke da aure. To wayanda suke da ke da baki da aure fa, sai ki je ki yi zina? Ba za ki kiyaye al'auran ki ba? Haka ne? Ba za ki kiyaye kanki ba? Ba za ki ji tsoron Allah kiyaye kanki ba? Me zai kai ki cikin maza kina zaune a wurin, ana magana da ba sa bakin ki ba, kina tsotsomala baki? Maganan ki ne? Maganan ki ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Na sani cewa ke kina mutunci da ni, baki taba bata min rai ba. Sa'an nan na san shaidan duniya shine na lahira, ba ta taba bata min rai ba. Sai kuka samu matsala da ke da ita, ke ce kika samu matsala da ita, ba Juwairiya ba. Dan me zan zo kin zo kin ba wallahi abin da Fatima ta mun ɗin nan ban so abin da ta mun ba, kaza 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 kaza. Maimakon in zamanto wanda zan ba da haƙuri in daidaita su, in shiga tsakiya in nema menene ya kawo tsakaninsu da za a zo a gyara, ba zan yi ba. Kun san abin da zan yi? Sai in ce haba, sai a fara zaginta, a ci gaba da zaginta, a ci gaba da zaginta. Kuma an jima sai ki koma ki ce ke kawarta ne, ake zama munafuka. Idan dai har ni Juwairiya ba zan iya tare miki mutuncin ki da kimar ki da martabar ki a bayan idon ki ba, to ban zama kawarki ba. Mun gane wannan? Ban zama kawarki ba. Dole in zama kawace ni wanda zan iya tare miki mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Na san ki, halayyar ki na gaske da na sani zan faɗa. Ba kawai don kin samu miji ya zo da mota katuwa, ya zo kaza, sai ki dinga iyaye da yawa ma suna yi, sai ki ga an kauce. Babanta talaka, ni na san wanda aka yi wallahi a barikin sojoji. Abun mamaki, wannan abu ya bani tsoro. Kuma na predicting wa matan, na ce mata idan dai har an yi rayuwa na gaske ake, kin ji tsoron Allah, yarki kin mata tarbiyya, na ce da kafansa zai dawo. An yi maganan aure, an gama, an gama maganan aure, an sai kayan aure, saura kwana 10, an yi komai. Ta je ta ɗauki yar ƙanwanta ta bashi, aka mata kutun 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 kutun, aka haɗa ga kayan. Maman da aka ce an fasa auren sai da ta suma. Wallahi maman sai da ta suma, sai da ta suma. Yarinya nan tana School of Nursing, bana manta, ya zo ya musu ƙarya, ya ce zai ɗauki yarinya zai mai da ita Jos. Ya ce zai mai da ita Jos ta je karatu. Aka gama, aka je aka bi kaza kaza, suka zo tana kuka, yarinya nan abinci wannan ba ta iya ci, ba ta iya ci. Aka zo na ce matsala ta guda ɗaya shine in Allah ya taimake ki baki ba da jikinki a karan banza ba. Shine ai, in dai Allah ya taimake ki baki ba da jikinki a karan zero ba, an ci bulus, an ci bulus. To Allah ya taimake ki. Ta ce wallahi mama ni ban taɓa yin wani abu mai kama da haka. Na ce rabu da shi. Yanda ya zaga labarin da nake muku, idan kuka ga yanda ya dawo da full force da me sunan shi da voice note da komai, yanda ya baza yanda aka yi munafunci, to yaushe zaki zama munafuka? Wataƙila rabanki ya fi nata, wataƙila wanda zai aure ki ya fi nata. Me yasa mala'iku fa yanda suke shine idan kika yi wa mutum murna, kika yi wa mutum murna, su ma haka suke mayar miki da addu'ar da kike wa mutum da alkhairi, haka suke mayar wa mutum da na farin ciki. Me yasa za mu yi haka? Me yasa za mu yi haka? Muna ganewa? Sannan wannan ana magana yanzu matan aure, irin cin amanan da ake matan aure. Muna ganewa? A cikin rayuwa irin na auratayyan da muke ciki yau, a ce yau abun kunya, mace mai aure wadda ta yi naƙuda ta haihu, a ce yau da aurenta take yawon zina. Yau da safe a social media, yau da safe aka yi labarin wata mata, matar aure ce, matar aure, aka ɗauke ta ana kaman blue film da ita da maza biyu. Matar aure, duniyar da muke ciki kenan yanzu fa. Matar aure da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, matar aure. Wani daɗi za ki ji a duniya kina nan ki tsara mutuncin ki da kimar ki da darajar, a ce yau wani ne zai zo wai ya yi lalata da ke? Matar aure, amanan 'ya'yanki, kin ɓata mahaifanki, kin ɓata mutuncinki, kin ci mutuncin mijinki, kin ci mutuncin iyayenki. Me zai baki? Ya ɗauke ki ya ce wai aje ɗaki da ke, ki je ɗaki. Me zai baki? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wace ce mace saliha. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce wanda in mijinta ya kalle ta sai ya ji farin ciki. Haka kawai zai kalle ta ya ji farin ciki? Haka kawai? Tana da gaskiya, tana da amana, tana da tsafta, tana da kimanta mutane, darajar mutane da martaba mutane. Ta iya serving abinci, ta iya komai da kika sani a kaji darajar namiji da kimar namiji, ta iya wannan. Ita ce ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya describe din mata saliha. Mata saliha ita ce wanda idan mijinta ya dawo ya daga idonta kawai ya ganta, sai ya ji yana farin ciki, ya san ya ga mata. Idan ya fita duk matan duniya yana ganin su ba mata ba ne, wannan matan nashi ita ce mata, saboda ko tana faranta masa rai. Muna ganewa? Tana faranta masa rai. Wannan matan ba ta tunanin cewa ita tsohuwa ne, ba ta tunanin wannan. Tunaninta shine gamuwarta da Ubangiji. Muna ganewa? Za a ganta duk abin da idonsa baya so ya gani za ta kau da shi.
Muna gane wannan? Duk abin da idan ta baya so ya ba idan shi baya so ya gani, za ta kau da shi, ta gyara masa ɗaki, ta gyara masa gado daidai gwargwado, ta yi turare. Misali yanzu.